To barkanmu da dawowa. A yau Litinin ɗaliban firamare da sakandare har ma da islamiyu a jihar Kano suka koma makaranta bayan kwashe watanni 7 suna zaman gida sakamakon ɓullar cutar corona a Najeriya. Kamar yadda muka baku labarin cewar gwamnatin jihar Kano ta amince ɗaliban su koma ɗaukar darasu a makarantunsu daga ranar 11 ga watan da muke ciki. A yau ɗalibai a jihar Kano sun koma makarantun tare da bin dukkanin dokokin da aka bayar na bada tazara, wanke hannu da kuma amfani da safar baki da hanci. Mujallar Matashiya ta zagaya wasu daga cikin makarantu a jihar Kano tare da zantawa da wasu daga cikin ɗalibai, ga kuma yadda suke bayyana irin jin daɗin su bisa komawa makarantun da aka yi.
Da a can muna zaune a gida babu wasu abubuwan, amma dawowa makaranta gashi ya sa da ni da 'yan uwana muna cikin farin ciki sosai.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, mun yi farin ciki.
Eh, gaskiya na ji daɗi sosai da irin dawowa makaranta da aka yi. Da muna can gida a zaune ba abin da muke yi.
Ana ba da tazara a desk ma mutum biyu ne suke zama gaskiya.
To hakika na yi matuƙar farin ciki sosai duba da yanayin da muka daɗe watanni sosai a cikin gida, ba inda muke zuwa, babu komai.
Gaskiya mun ji daɗi wallahi.
A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kano ta bayyana buɗe manyan makarantun gaba da sakandare daga ranar 20 ga wato da 6 ga watan da muke ciki. Jihar Kano ta shiga sahun jerin jihohin da ɗaliban makarantar sakandare da firamare ke komawa makarantu bayan kwashe tsawon lokaci da makarantun suka kasance a kulle sakamakon cutar corona. Gwamnati ta duba yiwuwar komawa makarantun ne bisa samun sauƙin masu kamuwa da cutar corona a faɗin Najeriya.